Caller, sunanka, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam. To, sunanka, daga ina ke?
Sunana Musa Yusuf Abu Ihsan daga nan garin Zamfara haliyan yanzu.
To.
A ɗan uwa da ya zo ya gabatar da karatu, Allah ya saka mar da alheri.
Amin.
Kuma na bugo ne la'akari da yadda na ga ɗan uwa akwai natsuwa tattare da shi.
Na'am.
Akwai wanda muna so mu tattauna ta karatu da su, amma rashin natsuwarsu da rashin gamsuwa da cewa ba su da ɗabi'a ma irin ta ɗaliban karatu, ballantana ma a iya tattaunawa da su. Shi yasa ka ga ko me za su yi ba za mu shigo mu ce wani abu ba.
Na'am.
A ɗan uwa na san kaman ya zo yin karatu ne, maudu'insa a shine barrantar da Shehu Ibrahim dangane da watakila wasu abubuwa da ake tuhumarsa da su. Haka ne ko ɗan uwa? So cikin abin da nake so yanzu zan fara da shi yanzu. Akaramakallahu, yana jina?
Insha Allah ina jin ka.
Maganar akaramakallahu, a maganar cewa kowa Allah ne. Shin a fahimtar malam, Shehu Ibrahim yana daga cikin wanda suka karantar da wannan aƙidar ko bai ciki?
Cewa kowa Allah ne? A fahimta na, Shehu Ibrahim ba shi ɗaya daga cikin waɗanda suka koyar da cewa kowa Allah ne.
So a akaramakallahu na san yana da tafsirin Fi Riyadit Tafsir.
Bari da shi za ka gashi a bayana.
Bari watakila yanzu mu fara daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Al-Hadid, in ba na manta ba, ƙarƙashin wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir, aw huwa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum.
La adna min zalika wala akthara illa huwa
A fahimtar malam, shin a nan da kake kai yanzu a zaune, kana tare da Allah subhanahu wa ta'ala ne da ilimin Allah ko da zatin Allah?
Ya bawa zai ce yana tare da, to, na farko ana buƙatar tambaya, menene zatin Allah tukun?
A'a, ai kafin mu zo menene zatin Allah ɗin. Shin yanzu ka lura? A amsa tukunna, idan kana tare da zatin ne ko ilimin, sai mu zo tukunna menene zatin, menene ilimin.
Ai amsan ba zai tambayi ba, sai ba zai bada amsa ba, ba zan baka amsa ba sai kai mun ta'arifi. Menene ilimin Allah, menene zatin Allah? Domin idan na ansa maka tambayan ka cewa ina tare da ilimi ne ko ina tare da zati ne, in game kai zaka ɗauka tukun.
To, abu na biyu, ina malam bai amsa ba, ya ka ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri malam, kar ka damu, samu natsuwa. A akar makan lahu.
Sosai a natse.
Menene da ya haƙuri, ka yi haƙuri. La takabu wa la tahzan. Na ce menene fahimtar malaman musulunci dangane da wannan ayar? Shin Allah yana tare da bayi da zatinsa ne ko da iliminsa ne?
Shi ne ni kuma ne tambaya kafin ansa, menene ilimin Allah, menene zatin Allah tukun, dan san me zan ansa.
Ina ganin dai ni ba na bugo bane ni jahiliya.
Salamu alaikum.
Mun bayani mana, ai sai a matsayinka na malami.
Ya ya haƙuri.
kai mun bayani sai
Ya hankuri. Salamu alaikum. Gabanin shi ka ci gaba da tambayanka. Malam na ji na a shaka amsar.
Ina ji.
Na'am. Abin da nke son ka da shi shine ina roƙon ka, idan malam ya tambaya, kan mu doki, kan mu sai kan fahimtar malam, kai ka bashi kan fahimtar gurguru abin da Allah ya sauka maka, wannan ya saura da shi, in yana da na ce wani shi ya faɗi abin da yake da shi, amma fahimta abin da Allah ya sauka maka, wannan shi za ka bashi shi domin jama'a fahimta, in an fahimce ni.
Ai abin da ya sa ka ji ina tambayan, Wato ta yiwu akwai saɓani akan yanda mu muke kallon zatin Allah da yanda wasu kuma suke kallon zatin Allah, ko ba haka ba? Da haka idan na ba da amsa na dangane da yanda mu muke kallon zatin Allah da yanda su kuma suke kallon zatin Allah, to daga nan ne za a samu saɓani. Amma yanzu domin izalati shak, gusar da kokonto, sai ya ta'arifi menene zatin Allah tukun. Kaga idan ya ji, in ya mun bayani na ji wannan bai mun ba sifar, sai in faɗa masa to ni ba haka na fahimta ba. To menene kuma dan ya bayani akan zati? Sai ya bayani akan ga yanda zatin Allah yake, tunda shi ya zo da tambaya.
To malam mai tambaya, to a karasa. Assalamu alaikum. To muna samun matsala, malam zai kuma bugo kuma, amma gabanin mu samu, to assalamu alaikum. To mun samu matsala insha Allah. Malam, producers na sun aiko mini wani video wai ya kamata sa a duba abin da menene kake da shi na fadiwa insha Allah. Idan yayi zan sa shi so kai muna bayani insha Allah. Na'am. Na gani
Albania Tanshwiisha WhatsApp audio.
Ya kamata ba mu dokan wani kira, maluma ku yi hankuri mu ji abin da malam ke da shi gabanin mu doki wani kira. Salamu alaikum Sheikh, kana wurin? Malam Sal.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ina ji.
Wanga shi ne wanda aka turo mini.
Na'am.
Aka ce ya kamata mu buga.
Likey.
To, muna da malam kan line gabanin sha kai bayani dangane da wanga bidiyon da aka turo mini. Malam na kan line kuma insha Allah kamar ya dawo. To, salamu alaikum Sheikh.
Ai ko kaɗan ba zan barrara
Malam Muhammad.
Na'am.
Ina ganin yana cikin haƙƙin mutumin da izo i gabatar da karatu.
Na'am.
Idan i mai karatu ya zo ya yi tambaya a cikin abin da shi mai karatu ya gabatar.
Na'am.
Ba tambaya da tambaya ake ba, tambayar da aka yi maka haƙƙi ne gare ka ka ba da amsa kafin ka wa mutum wani ilzami.
Gaskiya.
Ka lura?
Gaskiya.
Eh, ina ganin a ka'idar karatu idan ya mun da na mai tambaya, idan bai ya ba da amsa ban gamsu ba da amsar da ya bayar.
Yana cikin Na'am.
To a lokacin ne ike da damar watakila imin tambaya ko imin ilzami cikin tambayar da ne masa. Wannan ina ganin ita ce ka'ida ta karatu.
Na'am.
Tunda malam ya zo ne ya yi karatu kuma yana so a gane.
Na'am.
Sannan sai ya kawo wani abu don kore shi ga wani malami cewa abin da aka jingina wa malamin ba shi da alaƙa da abin. To don mutane su gane haƙiƙanin ta ina aka faro, to shi yasa na so mu fara ta nan ne. So kaga shi a matsayinsa na mai tambaya wanda aka yi wa tambaya yana da damar yi wa mutane abin da i fahimta dangane da zatin Allah subhanahu wa ta'ala kafin mu ci gaba.
Na'am.
Dan ni tambaya kawai zan mai in sauka, ba wani abu ba ne.
Na'am. To tambaya na farko, malam ya kuri a duba ba shi ya ke kiran shi amsa takaitacce domin jama'a su samu amfana insha Allah. Tambaya farko muna zanawa.
Tambayar farko da na yi wa malam, a wajen malaman musulunci, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum.
Na'am.
Shin wannan tambayar cewa Allah yana tare da mutane a wajen malaman musulunci sun ɗauke ta ma'iyya ce tare da ilimin Allah ko da zatin Allah?
Na'am. Na'am.
Shine tambaya ta farko. Idan malam ya ce malaman musulunci sun ɗauki ma'iyya ce da zatin Allah, ya ban amsa.
Na'am.
In ko sun ɗauka ma'iyya ce ilmiya, ya bani amsa.
To, a Sheikh a Saidi Amsal, an ana jin malam, shi a bashi na farko domin mu yi gaba da karatu.
Abin da ake cewa ma'iyya ce ilmiya. Dalili shine ai idan ka ce ma'iyya ce zatiya, to ya zama kaman akwai hululi kenan, wato Allah yana shiga jikin wani ɗan adam ya tasarrufi, wato zati da zati. To wannan ai kuskure ne, kalman ba daidai ba ce. Don haka shi ya sani, amma abin da ya sa na tambaye shi menene zati ɗin, ya ta'arifin zati, saboda kaga akwai waɗanda su mujassima ne, su suna kallon Allah wani abu ne mai jiki, mai hannaye, mai idanduna, mai sa awarwaro da sauransu. Ila ka fahimta. Wannan shine dalilin tambaya akan cewa menene zatin Allah ɗin. To kaga duk wanda ya ɗauki Allah a matsayin mai jiki, mai ido, mai hannu, mai kaza, to idan an ce an yi tarayya da Allah zatiya, to zai ɗauka an yi gogayya jiki da jiki kenan, ko ba haka ba? Dalilin tambayan kenan.
Na'am.
To yanzu idan na fahimci tambayar malam, a gurinka, a gurin malaman musulunci ma'iya ce da ilimin Allah, ba ma'iya ba ce zatiya, ko?
A wajen malaman musulunci kaman suwa? Saboda ta mas'ala ce iya wanda ka kawo ta kana so ka maida ta kaman wato an yi ittifaki akai.
A'a, ai tambayar ka ne. Malaman musulunci, in ina magana kurun na farko da annabi ya yadda aka karɓi addini a gurinsu, sahabbai, tabi'ai da kuma tabi'u tabi'ina. In magana ce ta tafsiri, akwai waɗanda a wannan lokacin malam ya sani mafi karanci akwai irin su tafsirin al-Imam Ibn Jarir Tabari wanda ya rasu hijira 310. To irin waɗannan ƙurun ɗin da annabi ya ce a karɓi addini a gurinsu, shin wannan ma'iyya ce da ilimin Allah ko ma'iyya ce da zatin Allah?
Ma'iyya ce ilmiya, dan ba na zo kara son rai nan ba ne.
Yawa, to tunda ma'iyya ce ilmiya kuma ka ce kana da firiya da tafsir na Shehu Ibrahim, ka tafi suratul Mujadala ƙarƙashin wannan ayar da ya yi haƙuri ba, suratul Mujadala a shafi na 91 da ya gama sai ya ce ƙarƙashin in kanu salasa fa huwa rabi'uhum, kamsa huwa sadisuhum, aqalla min dalika wa akthar aidan huwa ma'ahum.
To za a jira, za a jira ni je?
Sai ya ce hadhihi al-ma'iyya bizati, wannan ma'iyya ce da zatin Allah subhanahu wa ta'ala inda muhaqqiqina, a wajen malamai muhaqqiqai, amma wa bil ilmi inda ulama'i, amma ma'iyya ce da ilimin Allah a wajen malamai, wa laysa bi mafhum, kuma ba shi ba ne mafhumi. Kenan kaga wannan maganar da Shehu Ibrahim ya kawo cewa a wajen malaman musulunci, kamar yadda na faɗa, waɗancan ƙurun ɗin da ake karɓar addini daga gurinsu ma'iyya ce da ilimin Allah, amma sai ya ce a wajen muhaƙiƙai ma'iyya ce da zatin Allah. Shehu Ibrahim yana cikin malamai muhaƙiƙai ko bai ciki?
Ya ina duba gurin to.
To duba.
Shafi na 91 ko malam?
Ina kan shafi, ina kan shafi.
Yawa.
Ya duba suratul Mujadala zai gani.
A shafi na 91 can ƙarƙashin ƙasa ne ko sama sama?
Ƙasa ƙasa kusan a tsakiya tsakiya ne, bai ƙara satan ƙasa ba, tsakiya tsakiya ne. In ka fara daga shafin saman layi na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to daga kan layi na shida za ka fara duba.
An kai gurin da yake cewa nazalat fil munafiqin.
Suratul Mujadala na ci maka.
Ina cikin sura, ina kuma shafi na 99.
Ƙarƙashin ma yakunu min najwa thalathatin.
Ina kuma kan ayan din, amma daidai inda kake jawabin ne ban gani ba ne.
Ai na ce maka in ka ƙirga shafi sadara na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, to daga kan na shida zaka ga aqalla min zalika wa aksara aidan huwa ma'ahu.
Eh, na ga gurin.
Sai ya ce hadhihi al-ma'iyya bizati inda al-muhaqqiqina wa bil ilmi inda al-ulama'i wa laysa bi mafhum.
Na ga gurin.
Kaga gurin?
Na ga gurin.
To wannan shine tambayar da nake so in yi.
Na'am, bizati indal muhaqqiqin, na ga gurin. Kuma kace shi Ibrahim yana cikin muhaqqiqina ko ba cikin muhaqqiqina? Yana cikin muhaqqiqina. Yana cikin muhaqqiqina, sai dai abu ne dan dakata, zan gajeren ta'aliki a nan. Bizati indal muhaqqiqin. To shi yasa na ce maka mustalahat ne sufanci. Dole sai mutum ya je ya koma bizzati ɗin nan, shin me suke nufi bizzati? Ina buƙatan ka kawo min wani guri da ya sharhin yanda yake kasantuwa bizzati din a cikin littattafan sufa.
To yanzu tun da dai ka yadda malaman musulunci haka suka tafi. A malam, kana da littafin ash-shari'a na al-Imam al-Ajurri, wanda al-Imam al-Ajurri ya rasu hijira 360 daidai. A littafin sa wannan ash-shari'a, al-Imam al-Ajurri da ya rasu hijira 300, da ya zo at-tahdhiru min madahib al-hululiyya, gargaɗi dangane da mazhabar wanda suke da Al-Imam al-Ajurri.
Dan ina tambaya. Eh, aqidansa tukun.
Al-Imam al-Ajurri.
Eh, ta'arifin shi tukun.
To ai cewa ya rasu hijira 360.
Ba shine asalin ta'arifin da nake nema.
Cewa ya rasu hijira 360.
Ina jin ka. 300.
Ya rasu hijira 360. Wannan ya nuna maka cewa ba malami ba ne na yau.
Na riga na gane.
Malami ne wanda yana da kusan yana da alaƙa da magabata ta fuskar da kaga ya rayu a ƙarni na huɗu ne.
Ina jin ka lokacin
So da ya tashi kawowa a wannan babin at-tahdhiru min madahibul hululiyya, babin da ke magana tahziri akan mazhaba ta hululiyya, da ya zo ƙarƙashin wannan ayar ma yakunu min najwa salasatin, da ya gama ta cewa alam tara anna Allah ya alamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa, idan ka tafi a shafi na wato 400 a 391 a wannan yi wannan magana da ya kawo, sai ya kawo wannan ayin, sai ya ce ila akhir al-aya thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allah bi kulli shay'in alim. Sai ya ce wa tada Allahu al-ayata bil ilmi wa kataha maha bil ilmi fa ilmuhu muhitun bi jami'i khalqihi, ilmin Allah ya kewaye dukkan halittu. Sai ya ce wa huwa ala arshihi. Sai ya ce wa hada qaulul muslimin, wannan ita ce maganar musulmi. To farkon inda matsalar ta fara, cewa Allah subhanahu wata'ala yana da alaka da bayinsa ta fuskar zatinsa, to daga nan ne dama matsalar ta fara. So abin da muke so mu sanar da musulmi, idan kuna so ku raba kanku da wannan aƙidar, to farko tukunna wannan aƙidar cewa Allah yana tare da bayinsa da zatinsa, tunda kai ma ka yarda cewa ma'iyya ce ilmiya ba ma'iyya ba ce zatiya, to duk wani muhaƙƙiƙi sai kun yaƙe shi akan wannan. Amma fahimtar musulmin farko tun daga kan sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, babu wani malami mutumin kirki a duniya da ya taɓa fassara wannan ayar ma yakunu min najwa salasatin da ma'anan wai Allah yana tare da bayi da zatinsa, sai dai yana tare da bayi da iliminsa ta hanyar duk abin da suke yi ya sani. Tambaya ta ta biyu ƙarƙashin wannan, idan malam ya san wani malamin musulunci wanda ake karɓan addini a gurinsu a cikin waɗancan ƙurun ɗin guda uku da ya fassara wannan ayar da ma'anan ma'iyya zatiya, dan Allah malam ina buƙatar kawo malamin.
Ban san shi ba, amma ina da tambaya.
A'a, ina zuwa, bari in na gama, ai kai karatu ka zo yi. Ran da duk na zo yin karatu.
Ka bari a nan
Hakuri akar makallawo.
Ka tambaye ni fa ban kuma maka
Hakuri akar makallawo. A'a, ai kai da ka zo kai karatu ne gare ka.
ba na baka amsa. To alal akalli a babin insaf sai ka saurare ni ma in ka ban amsa sai mu wuce. In ka ban amsa sai mu wuce.
Na Malam yi tambaya mu ji. Salamu alaikum Shak.
Ina jin shi.
Na'am. Saidi za ya yi tambayan domin lokaci na wucewa.
Au, in yi tambaya yana saurara?
Eh, yi tambaya.
Eh, ina jin ka.
Tambaya na anan shine, duk malamin da bai zo a kafin karnin uku ba, duk malamin da bai zo a kafin karnin uku ba, shi wannan malamin idan yayi wani fahimta ko yayi wani tafsiri, saboda dukka da zurfin iliminsa, wannan tafsirin ba karɓaɓɓe ba ne? Sai dai ai ta kwafi kawai ana maimaita tafsiran da
Wannan maganar ba ni zan baka amsa ba, balaraban mutanen yamma shi zai baka amsa, tunda ka man tambaya shine Shehu Abdullahi Gwandu a alfiyarsa ta tafsiri. Da ya ka ji, tunda ka man tambaya zan baka amsa.
Kafin ya zo za mu ji amsan da hadisi ne ko da Qur'ani ne, muna saurara.
Shine ai zan baka amsa yanzu, ba tambaya kaman ba. Ni da kai mun yarda cewa manzon Allah ya yi maganan cewa khairul quruni qarni ko?
Na'am.
Thumma alladhina yalunahum ko? Thumma alladhina yalunahum.
Sai aka ce su kuma baya ba tare da su.
Ai
kaga kai ma kace mafiya. Ismu tafdil kai ma kai amfani da shi mafiya.
Mafiya. To
idan an ce wani mafi alkhairi ne kenan, kuma sannan yanzu ka tsaya magana. Yanzu idan aka ce khairul quruni ne, ana nufin wannan generation jama'an da suka rayu gaba ɗaya su ne khairul quruni, ko a cikin su ana iya samun a cikin khairul qurun din a samu wani kuma wanda shine mafi.
Malam Muhammad.
Na'am.
Nan na bayan kuma ba za a iya samun kowa ba.
yana daga Cikin shi tunda ya mun tambaya ne, ya bari tukunna in bashi amsa.
Eh, amma yana kara shimfida tambaya yanda zaka fahimta sosai.
So idan ya mun tambaya, ai tambayar da ya mun, a aƙidar duk wani musulmi mutumin kirki ya tabbatar da cewa na farko dai ɗaliban da annabi ya fara karantarwa a duniya, babu wata makaranta a duniya da zaka je a baka ingantaccen karatu sama da ɗaliban da ya karatu a makarantar manzon Allah. Haka ne? Shi yasa za mu ga a Ƙur'ani da Allah ya tashi da ya faɗi wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, sai ya faɗi walladina taba'uhum. Sannan Allah ya yi muƙaranar hanyar sahabbai da tashi ta annabi, ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya yi muƙaranan fahimtar sahabban manzon Allah da kuma a hanyar manzon Allah, wanda ya nuna hanya ta farko wajen gane addinin kirki, ɗaliban annabi haka suka fahimta. Na san malam in zai wa kansa adalci, babu wani mutum da ya isa yanzu ya miƙe da sunan karatu ya ce ya gane wani abu na addini a gurin malamin shi wanda sahabbai ba su gane a gurin malamin su ba annabi Muhammad. Ba wannan mutumin a duniya. So wannan ƙa'ida ce wacce take sananniya tabbatacciya a littattafan malaman musulunci. Shi yasa ai saboda kuna cewa Shehu Abdullahi ya ka ji haƙuri malam, ya haƙuri malam. Ai aya na kawo maka suratul nisa'i wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Ban sani ba ko malam yana da itiqadin su a yanzu suna iya gano wani abu na addini wanda ba a gane ba a waɗancan karnin guda uku da annabi ya ba da shaida a kansu cewa su ne karni mafi alheri. Malam, a itiqadin ka kuna iya gano wani abu na addini wanda ba a gane ba a wancan zamanin?
Tambayan da nake so dama in waje har zuwa gare ka kenan. Shin yanzu in ka bani amsar nan zan maka wata magana. Ya za ka hana ni magana? Ba tambaya na ba.
Malam Muhammad.
Furta kalmar ma ba za ka bani in yi ba kenan.
Na'am.
A ƙa'ida
Ka fa tambaye ni kuma na zo zan magana kuma baka ma ji me zan faɗa ba kuma za ka tsare ni.
Na'am.
To bari in shiru mai fili mai gayya.
Malam Muhammad, a ƙa'ida ta wanda ya zo zai yi karatu.
Na'am.
Ni abin da ke haƙƙina in masa tambaya.
Na'am.
Ya amsa ko kar ya amsa, masu saurare na ji shi.
Na'am.
Ni dariyan da kake ba
Amma kamar na fahimci so yake ya mayar da abin jayayya tsakanina da shi.
Sai dai Kawai ka monopolizing din filin, kai za ka yi faɗi saboda baka son challenges.
Shek, ina gan kaman yadda za mu yi ni ka shimfida tambayanka, in ka sauka malam ya yi maka bayani duka. Domin gaskiya masu kira su tambaya suke yi. Wanda ke da munazara ko muhawara shi za mu yi musara lokaci mu tattauna akan
Kaga ni ba na kira wani in yi muhawara ko a'a, karatu ka zo kai malam.
Na'am.
Tunda ko kayi karatu, kaga yana daga cikin haƙƙin wanda ya zo ya gabatar da karatu. A shigo a masa.
Shek, mu je na biyu da na uku she ka sauka.
Tambaya ta biyu da nake so zan wa malam.
Na'am.
Malam, tunda akwai filiya da tafsir a hannunka, ka koma cikin Suratul Baqara. A mujalladin sa na farko a shafi na 88 daidai.
Na'am.
Malam, kana da tafsirin a hannunka?
Eh, na sauke, amma zan duba sifili na nawa.
A mujalladi na ɗaya, shafi na 88 daidai.
Na'am.
Kaga gurin?
A zan dai duba. Baka ji dokan da ya sa ba ne?
Ka duba shafi na 88. Lokacin da Shehu Ibrahim ya zo ya gama bayani kan matsalar Annabi Adamu dangane da cin bishiya da i. A fahimtar kamalan, Annabi Adamu da ici bishiya ɗa'a yi ga Allah ko saba ma Allah yi? Akaramakallahu.
Eh, Shek, tambayanka na biyu kenan, za mu je na uku she ka sauka. So malam ya
Na ce a fahimtar ka Annabi Adamu ya saba ma Allah ko ya ba Allah da ya ci bishiya?
Kai tambaya ka sauka aka ce.
To shine idan ka tafi a wannan shafin za ka ga a shafi na 88 daidai ya ce Adamu akala hadhihi shajara. Annabi Adamu ya ci wannan bishiyar da Allah yake kada ya ci. Sai ya ce wa akalu shajarati, cin bishiyar.
Na'am, Malam Musa ya bayani gabanin.
Da ya ce, sai ya ce wa akalu shajarati, cin bishiya da Annabi Adamu yi, sai ya ce suratuhu suratu ma'asiya. Idan ka kalli surar, sura ce ta saba ma Allah. Sai ya ce amma wa fil haqiqati, amma a haƙiƙa huwa ta'atun fi haqqi Adam, da'a ga Allah ne a haƙƙin Annabi Adamu. Sai Shehu Ibrahim ya ce haka za isyanul khawasi, haka saban Allah ke bantattun mutane yake. Zahiruhu ma'asiyatun, zaka ga zahirinsa saban Allah ne, wa batinuhu ta'atun, batininsa kuma da'a ga Allah ne. Sai ce Adamu fil batinil amri, a ɓoyayyen al'amari Annabi Adamu najahu al tabaraka wa ta'ala, Allah ya yi munajati da shi. Wa qala lahu, ya ce masa ana khalaqtul jannata wan nar, na halitta aljanna da wuta, wa wa'adtuhuma, kuma na yi masa alƙawari bi anni amla'ahuma, cewa zan cika su. Wala yumkin hadha illa khalaqtu khalqan, wannan ko ba zai in iya cika aljanna da wuta ba sai in na halitta halittu, wa akar illa idza khalaqtu khalqan wa akharatu min sulbihi zurriyatan, sai idan na halitta halitta.
Kai dan ma tukun, kai dan ma akhrajtu min.
Me na faɗa? Ai haka na karanta akar makallawa, na faranta wa akharastu, haka na faɗa ai.
To mu je.
In masu saurare suna ji, in ma kuskure ne, haka na karanta wa akharastu min sulbihi zurriyatan, tunda na san akhraja yukhriju maddanin sa al-ikhraj ne. Wa akharastu min sulbihi.
Ba wannan maganar nake ba, ina magana akan damirul muttasil ne ya zama marfu ba mansub ba.
Ai na sani wa akharastu haka yake, haka na karanta, ba cewa ne wa akhrajat ba, ba haka na karanta ba.
Ba.
Wa akharastu min sulbihi zurriyatan, tunda zurriyatan shine maf'ulun bihi na wa akharastu, a nan wajen ya ta'adda ila maf'ulun bihi wa'i. Na fitar daga sultsatsan wannan zuri'a, fihim a cikin su muti'un yadhhabu ila aljanna, akwai wanda zai mun biyayya zuwa ga aljanna, wa asin yadhhabu ila nari. Wa kallaftu mala'ika, na ɗorawa mala'iku, famtana'u, sai suka hannu, suka ƙi su mala'iku kenan. To ka ja layi na farko kenan. Wannan maganan ta Allah ya ɗora wa mala'iku sun ƙi, ina dalilin ta? Sannan a hurul ain, sannan na ɗora wa hurul ain, sai ya kawo ayar inna ardnal amanata ala samawati wal ardi. To har zuwa ƙarshen abin da ya kawo Ya nuna cewa kamar wani tattauna ne aka yi da Allah da Annabi Adam a ɓoye, cewa ka fito kai wani abu a zahiri mutane za su ga saɓon Allah ne, amma kuma a ɓoye ɗa'a kai ga Allah gare ni. Akaramakallahu, tambayar da nake so in yi a nan gurin, har ya kawo baituka na Abdulkarim Aljili har zuwa ƙarshe cewa idan kuntu fi amri shari'ata asiyan fa inni fi hukm al-haqiqati ta'i'un. Ina so da Allah akaramakallah kai mutane bayani a nan gurin. Shin wannan gurin menene bambancin sa da 'yan haƙiƙa da suke yin saɓo a bayyane, a baɗini su ce da'a ga Allah suka, mai bambanci?
To.
Wannan ita ce tambaya ta ta gaba. Tambaya ta ta ƙarshe, Malam Muhammad, a yi haƙuri. Tun daga filiya da tafsir nan a hannun malam, to yana so da Allah malam ya sake tafiya a cikin Suratul Baqara hawa yau a shafi na 222 daidai. Idan malam ya tashi ya zo ya karanta nan gurin, shafi na 222 daidai. Lokacin da Shehu Ibrahim ya gama kashe-kashen tauhidi, da ya zo na ƙarshe sai ya ce akwai wa tauhidul wasilina, akwai tauhidin waɗanda suka yi wusuli. Dan ya kawo maganar magana da Allah ya yi da bishiya, ya hayyace fa an yantika ala lisani bani Adam aula. Ya zo ya maganan wa ma'ana la ilaha illallah inda al'ammati la ma'budu bi haqqin siwallah. Ya ce ma'anar ba abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Ya ce wannan tauhidin gama garin mutane ne. Ya kawo tauhidi na biyu, da ya gama sai ya zo ya ce wa tauhidul wasilina, ma'ana la ilaha illallah indahum, ma'anarsa a gurinsu waɗanda suka yi wusuli, la mawjuda bi haqqin siwallah, babu wani abu wanda yake samamme in ba Allah ba. Sai ya ce hum, su waɗanda suka yi wusuli, ya kuluna, suna cewa la illallah, babu wani abu in ba Allah ba. Sai ce kad alima kullu unasin masharabahum. Wannan gurin malam, shin wannan aƙidar ba magana ba ce ta kowa Allah ne? In ko mu ne ba mu gane ba, to nan gurin da Allah muna so kai ka karanto ka wa mutane bayani me Shehu Ibrahim yake nufi a nan gurin. Wannan su ne tambayoyi na. Ina wa ɗan uwa fatan alheri, Allah kuma ya mai da baƙonka gida lafiya, Malam Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam, muna godiya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh, mun bari kai bayani, mun soke malam kai bayani gurgurun hali, mun so mu je na gaba. Amma
Kamar yadda na yi bayani a farko, A cewa manufa na zamana a gurin nan shine dalilin shiryarwa, ba dalilin fatarwa ba.
Na'am.
Kuma duk wanda ya zo hiwar alhiwar ilmi yana zama ne da nufin ko a ƙare shi ko ya ƙarar. Kuma ana iya zuwa masa da sabon wani abu, kila bahasi ne wanda shi bai taɓa leƙa gurin ba, wanda dalilin haka zai iya sawa ya koma ya ga gurin. Sannan yana iya ganin abin da ya riga ya ta hakiki, zai iya amsawa a lokacin.
Na'am.
Yana kuma iya ganin abin da zai ce sai an bashi lokaci saboda yana buƙatan wani abu da sai ya je ya duba ya ga ya yake. To alal akal nan tambaya na ƙarshe wanda ita ce take hannuna daidai yanzu a cikin shi wannan a fi riyadit tafsir ɗin, mujalladi na farko, shafi 20 222, kamar yadda ya faɗa a sadaran farko yanda Shehu Ibrahim ya zo yake bayani.
Na'am. Malam, yayi shafi 88, ban sani ba ko
Eh, duk ina sanar da su, maimakon sai na koma na biyo su ne in ƙara dawowa har in zo nan, to tunda daga nan muka tike shine zan ba da amsa daga nan, sannan daga baya sai in koma zuwa can abin da ya tambaya din.
Na'am.
Na farko ya koro ne cewa idza kana al-haqqu yantiqu ala lisani shajaratin, har ya kai inda kashe-kashen cewa ga tauhidi na wato muridai, cewa la ilaha illallah tauhidi ne a wajen muridai. Waye muridi? Shine mai neman Allah. La maksuda bi haqqin su Allah, ma'anarsa shine ba wanda ake nufi wato da gaskiya a nufe shi sai Allah, shine abun nufi da gaskiya, shine al-maqsud bil haqq, kamar yadda shine Allahu samad. Yace saboda mene? Li'annahum qasadul hadrata, saboda me? Sun nufi hadran Allah ne, wato sun nufi fadar Allah. Kaga a nan tunda ya ce indal muridina, to yana magana ne da mustalahat fanniya na sufai. Suwaye muridai? Dama suna da mukamin da suke ce masa wato al-muridu, al-irada ne farko, sai al-muridu, sannan sai al-murad. Wato lokacin da bawa ya nufi ya shigo hanyar sufaye, to an samu irada. San da ya riga ya shigo, to yanzu ya samu murid. Me murad nasa? Abin da yake nima shine Allah yake so ya sani. Wannan shine al-murad.
To sai ce ma waɗanda suke farkon tafiya muridai, idan an ce la ilaha illallahu, ma'anan da ke zuwa zuciyarsu shine babu abun nufi da gaskiya sai Allah. Saboda mene? A lokacin su sun nufi Allah ne, sun nufi fadar Allah. Wannan wato first step nasu kenan. Da an ce la ilaha illallahu, abin da ke zuwa zuciyar muridi babu abun nufi da gaskiya sai Allah. Shin wannan fassarar mummuna ce ko mai kyau ne? Masu sauraro su suke ji. Iza sadaqu fi annahum la yaqsuduna ghayra al-hadrati fahum la maqsuda indahum illa Allah. Idan suka gasgata cewa su din da gaske halaran Allah kawai suka fuskanta, sai ya zama wato su kansu a wajensu babu wani abun nufi sai Allah shi da kansa. Wannan shine tauhidul wasilina, wato ma'ana la ilaha illallah a wajensu shine la mawjuda bi haqqin su Allah, babu wani samuwa ko wani samamme na gaskiya sai Allah, wato ba abun da suke gani sai tasarrufi na Allah a cikin halittun bayin Allah, wanda shine abin da suke nufi da mawjuda bi haqqin su Allah. Da haka su a wajen sukan ce ne la illallah. Me ma'anar la illallah? Saboda sufaye suna da wani abu da suke yi a cikin harshen su na ladabi a wajen Allah. Suna buga misali, shine lokacin da mutum ya zo zai magana sai ya faɗi wani abu ya ce la ilaha, babu wani abun bautawa da gaskiya, kuma sai ya ce illallahu, sai Allah. Sukan ce to in har tafiyansa ta tafiya, ya aka ya san wani ma'abudu, cewa akwai wani abu abun bauta wanda shine ilahu, ya sa akwai wani ilahu kenan kafin Allahu, wanda shi ma ya cancanci a bauta masa, wanda wannan kamar rashin kunya ne a cikin hadra, a janabin hadran Allah subhanahu wataala. Da hakan sukan cire ilahu ɗin nan sai ya zama illallahu kawai, wato ba za a ce la ilaha ba, sai a ce kawai la illallah, ma'ana ba su san wani abun bauta ba su kwata-kwata a cikin rayuwansu, Allah kaɗai suka sani shine hakikanin abun bauta, ba su san wani ba ma tukun balle su kore shi. Wasu daga cikin su ba sukan ce idan mahaƙiƙi wasili ya tafi, yana tsoron ko da zikiri zai iya ce la ilaha bayan ya ce babu abun bautawa, sannan Allah ya ɗauki ransa ya cika a wannan lokacin, ya zama kamar ya cika mushriki. Da haka sukan canza daga wannan sai su koma wato la illallah, sun cire wancan kenan domin wannan wato hadra da tawadu'u a wannan hadra din na Allah subhanahu wataala. Wannan shine dalili. Dan haka ni ban ga wani abun ki a cikin wannan maganan ba, ban ga wani abun ki ba. Shine amsa na akan maganan nan. Bari in duba ɗaya shafin. Shafi na 88 kenan.
Na'am.
A cikin yawwa yana magana akan Annabi Adamu ne alayhi salam, wanda a cikin jawaban da ya koro ya nuna cewa jawabin shi Ibrahim yana nuna cewa wato a suran abin da annabi ya aikata, Annabi Adamu ya aikata saƙo ne, amma kuma da'a ce. Shine abin da ya shige masa iskali, wanda kuma yake tambaya yake so a yi bayani akan wannan jawabi. Ni fahimta ta a nan shine, idan har Annabi Adamu alaihi salamu Allah ya ce fanasiya, ya manta ne, Allah ya jingina masa kalman sabo, wa asa Adamu rabbahu fagawa, Adamu ya saba ma ubangijinsa, wanda mu fagawa a ladabin mu ma ba ma fassara fagawa, ko karatun Qur'ani muka zo ba a tsayawa a nan gurin saboda girman annabawa. Da an ce wa asa Adamu rabbahu fagawa thumma jtabahu rabbuhu fataba alayhi wahada. Tunda har Allah ya faɗi ya saba masa, kuma ga abin da ya faru a ƙarshe Allah ya yafe masa. To mu ɗabi'an mu ta sufanci shine ba ma kallon wannan saɓan. A ƙarshe abin da muke kallo shine yafiyar da Ubangiji ya yi masa. Sun majtabahu rabbuhu, sannan ubangijinsa ya zaɓe sa. To wannan zaɓin ita ce abin da muke kallo. Kuma menene yasa ta zama da'a? Ai in ana so a ga menene yasa ya zama da'a, ya duba cikin littafin Alwabil Sayyib min al-Kalim Tayyib, wanda ya san wane ne mai wannan littafin Alwabil Sayyib min al-Kalim Tayyib na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Yana bayani cewa a cikin wannan littafin Wato bawa ba zai taɓa hauhawa zuwa wajen Ubangiji ba sai yana da fuka-fukai guda biyu. Sai yana da fuffuke na ma'asiya, na saɓar Allah, sai kuma yana da fuffuke na ɗa'a wa Allah. Domin ita wannan fiffiken ta saɓan Allah tana sa wa mutum huduri ne da kushu'i da khawf, tana samar masa da alkhawf, zai dinga jin tsoron Allah idan ya saba, ba zai samu ma'anu da wala ya'manu makarullahi wala ya'manu makarallahi illa alqawmul kafirun, zai zama wato bai aminta da makarullahi ba saboda mai sabansa. Kuma ko wasu sun zo sun yabe su a gabansa na Allah wali salihi, shi zai riƙa tunawa da wannan saban da yake aikatawa tsakanin shi da Allah, zai dinga inkisari. Idan ko ita da'a abin da take samar ma da mutum, tana samar masa da arraja'u ne, arraja, kwaɗayi, sai ya dinga ganin ai mu na Allah ne, ai na kwana ina sallah, ai ne kaza, ai ne kaza, wanda daga ƙarshe kuma in ya sake sai ya faɗa cikin wata musiba. Yasa ka'idan su ba suka ce da alkhawfu da arraja ana so su tafi daidai da daidai ne, kan wani ya rinjayi wani, saboda su ne fuka-fukan tafiya, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi bayani. Kuma alal aqal idan sufanci ba fanni ba ne, bai da mustalahatu da sauransu, da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwashe shekaru 16 zamansa da Ibn Taymiyyah da shekarun da suka ɗiba ba zai zauna yana rubutu a wannan fannin ba, har yana ƙoƙarin ya tace ilimi mai kyau daga mara kyau a cikin fannin, da waɗanda suka cakuɗe da waɗanda kuma ba su cakuɗe ba, suke tafiya akan hanya ta haƙiƙa. Wanda saɓani mun sani kafin wannan zaman wasu da yawa in sun zo ruguje fannin sufancin gaba ɗaya suke yi a samuwan doron duniya, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Yanzu ne yasa kuma ake neman menene kusakuran da ke ciki, wanda dama ai ba wanda ke Musa cewa akwai kusakurai a cikin wato tafiya ta runduna ta sufaye, wasu daga ciki waɗanda suka kauce suka zame, wanda ni kaina a shimfiɗa na na yi bayanin su, wanda har akwai bidiyo wanda mai gabatarwa ya sa ya tambaye ni menene zan ce akan wannan bidiyon, wanda ni a wajena ba wani abu ba ne, zandaka ne wannan, kuma kafirci ne. Bayan da za a yi barrara wannan aikin, ni a wajena ba musulunci ba ne kwata-kwatansa, kuma ba koyarwan sufanci ba ne, wato gurɓatacciyan koyarwa ne daga cikin tatacciyar koyarwan sufaye.
Na'am, Sheikh.
Samu.
Sheikh, za ka yi bayani dangane da bidiyon nan, amma bari mu doki callers kadan gabanin mu yi wannan bayani, shi mu rufe da shi insha Allah. Salamu alaikum caller, sunanka daga na ke kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai Malam Muhammad.
Na
Sunana Abdullahi Uba Yusuf Albani a Tanshawi da garin Bauchi.
To Malam Tashawi, menene tambayan ka? Malam na jin ka.
Jayi, da farko ina wato marhaban da lale wa malam a wannan darasi da ya gabatar a wannan feji mai albarka na Isha FM.
Na'am.
Kusan kamar yadda malaminmu Malam Musa hafizahullah da ya sauka yake cewa kusan usulubinsa gaskiya usulubi ne mai kyau na fahimtar juna na ilimi. Mun ji daɗin irin haka ƙwarai da gaske.
Na'am.
Gabanin shiga cikin tambayoyi na, ina ga malam akwai tambayan da zan fara masa na farko wanda Sheikh Inyas ke faɗa a cikin Jawahirul Rasail.
Malam, gabanin Malam Attashawi, gabanin ka je, ba mu baka tambayan da zai fi guda biyu. Shi yasa domin lokacin mu, producer na ya tunsa ya yi mini ishara ya ce mu duba mu dakata. Shi yasa tambayoyinka bai wuce biyu insha Allah.
Jayyid. To tambaya ta ta farko a nan gurin shi da kamar da na faɗa cikin Jawahirul Rasail juz'i na farko shafi na 40 da wato uku, wanda maganar shewa yake cewa wato wa iyyakum wa ifsha sirri, kan cewa na hore ku da yaɗa sirri li ghairi ahlihi, ga waɗanda ba su kasance wato ma'abota shi wanda ake ba su wannan sirrin ba.
Na'am. Na'am.
Yace fal wajibu katmul asrari, abu wajibi shine wato ɓoye sirrika, wa izharu shari'atin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma da bayyana shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai ka wani baiti ke cewa la yaktumu sirra illa kullu bi thiqatin fasirru inda khiyarin nas maktum. Ba mai ɓoye sirri wato sai wanda ya kasance ma'abocin, wato ma'aboci wanda ya kasance wato ma'abocin aminci. Yace fasiru inda khiyarin nas maktum. To tambaya na a wannan gurin shine a gurguje ina son malai ya bani amsa, me yasa Sheikh Ibrahim ya ce a ɓoye sirri, sannan wani sirri ne ya ce a ɓoye?
Tambayan farko kenan.
Eh, wannan ita ce.
Malam, ai mai bayanin wannan she na biyu ya sauka.
Na rubuta saboda zan ba shi amsa da littafin da ke gefe na ne, sai dai yanzu a ba da lokaci a ɗauko littafin a buɗo shafi. To in kuma ba haka ba sai ƙara ka tambayansa, in ya sauka sai in ba da amsa. Duk wanda aka zaɓa daidai ne.
To.
Ina so a ba da amsa gaskiya. Eh, tunda littafin yana kusa da shi, ina ga abin ansa akan wannan kafin in je na.
Kwalasin yau wallahi kun zo kuna doka mana lokaci sosai. Mun so tambayan ya zama guda biyu, amma yana min darasin malam ya je ya yi nisa sosai.
Na'am.
Kaɗan ina dubo shafi ne.
Wai shafi 43 ko? Juzuyi da 43.
A'a, Ba Jawahirul Rasail nake dubawa ba.
Jawahirul Rasail.
Na'am.
Ba Jawahirul Rasail nake dubawa ba ne.
Oh, okay.
Jayyid.
Okay. Za a baka jawabi insha Allah.
Na'am.
Na ga.
Yawwa, kana ji na? Akwai littafin da sunan littafin Ar-Risalatul Kushairiyya na Abul Qasim Abdul Karim ibn Hawzan al-Kushairi.
Na'am, ina jin ka.
Abin da yasa na ɗauko littafin zan baka amsa da shi saboda ka ce anti ifsha'us sirri ne. To ita kuma kalmar sirru a wajen sufaye kalma ce, terminology ce. Ba ta yare ba ne na sirri, balle ka ce wani sirri da suke kuya a cikin ɗaki su yi wani abu a ɓoye tsakaninsu a junansu, su kafirce, su yi ilhadi da sauransu, sannan a ce su ɓoye, in sun fito kar su bayyana, ko su ƙi sallah a cikin ɗaki, ko a ce in sun fito sai su yi sallah. To ga asirru dai a wajen sufaye, za mu ji menene sirr. Ya ce yuhtamalu annaha latifatun, wato muda'a fil qalb kal arwah, wa usuluhum taqtadi annaha mahallul mushahada, kama anna al arwaha mahallul lil mahabbati wal quluba mahallul lil ma'arif. Wa qalu as-sirru malikun alai malaka alaihi ishraf, wa sirru sirri ma la ittila'a alaihi li ghayri al-haqq, wa inda al-qaumi ala mujibi muwada'atihim wa muqtada usulihim as-sirru altafu min ar-ruhi war-ruhu ashrafu min al-qalbi, wa yaquluna al-asraru mu'attaka wa mu'taka الرك الأغيار من الآثار والابتلال. ويطلق لفظ السر على ما يكون مصونا مكتوما بين العبد والحق سبحانه في الأهوال، وعليه يهمل قول من قال أسرارنا بكر لم يفتدها وهم واهم. Kalla iyanan, wa yutlaqu lafz sirri, ana itlaqin kalman sirri a wajen sufaye ne alama ya kunu masunan, bisa abin da ke zama rufaffe, maktumar rufaffe, har wa yau abin tsarewa rufaffe, bainal abdu wal haqqi, tsakanin bawa da Allahnsa, fil ahwali, wanda ya sami wannan bawan lokacin da ya shiga cikin hali. Ɗazu na yi bayani menene hali. In an ji bayani kaga ashe baka ma san hali ba, ba yanda za a yi ka zo ka san menene ma sirru ɗin. Sirrin da aka ce a ɓoye ɗin menene?
Malam. Malam,
To sai mutum ya san hali. Tun da ka ta kaɗan in ka dakata kaɗan zan tsaya ma, na kusa tsayawa.
Yawwa, ka gane tambaya na.
Menene hali?
Na'am, ina ji.
Na yi bayanin hali ɗazun, ka ji ko baka ji ba? Kana tare da mu ko ba ka tare da mu?
Ai yanzu akan hali nake tambaya. Da Shehu ya ce a
Kana tare da mu tun farkon program, ba buƙatar maimaitawa ne.
Yawwa.
Ina tare da ku tun farkon program.
Wai yana tare da mu farko, alhamdulillah muna jin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ka ji alal akalli dai jawabin da ne akan menene hali, kuma wani abu ne da yana iya shigowa kuma yana iya fita, kuma bawa yakan fita control ɗinsa, shi kansa bai ma san menene yake ciki ba a wannan lokacin. To wannan shi yasa aka ce maka shi sirri ɗin dama wani abu ne masunan maktuman tsakanin bawa da Allah subhanahu wataala, wanda ya same sa a cikin hali Dan haka ne sukan ce hal asraruna, surrukanmu bikirun budurwa ne, babu wani wahamin mai wahami, kacinci kacincin mai kacinci da yakan iya zuwa ya gano menene sirrin tsakanin bawa da Allahnsa. To wannan sirrin shine aka ce a rufe.
Lallai ansa bata zo ba. Malam, tambayan da ne shine shehu sirrin da ya ce a ɓoye, wani sirri ne ce a ɓoye? Yawa, kai nan ka yi ƙoƙarin ka ɗauko ma'anar asirru a gurin sufaye. Shin wannan bayani da ka ɗauko shi suke fassara mana sirrin da shehu ya ce a ɓoye? Ni shi nake tambaya kai.
Yanzu sai nake jira in ji menene sirrin da shehun ya faɗa. Ni na yi nawa, sai in ji naka.
Ai tambaya nake maka.
Ko mun tambaya ba sai an sani ba. Abin da na sani na faɗa, sai ka faɗi naka mu ji ko.
Yanzu malam yana mini kaman Ina fahimce kola na nufi a'a, ya ji shehu ya ce kamar a ɓoye sirrin sa riga ko kuwa sirrin sallah ko sirrin kaza.
Na'am.
Wannan kola ke so ya ji.
Wani sirri ne, wani sirri ne shehu ya ce a ɓoye?
Amma kai ka mai bayani, ka mai bayani dangane da sirrin da ake, abin da ake nufi kan sirri. Amma shi yana so ya ji sirrin sa fulani, sirrin sa riga ne, a'a sirrin kaza ne, wannan yake so ya ji.
Abin da yake so ya ji ne zan faɗa mai, ko abin da sufaye suka gina tafiyansa akai za a faɗa mai? Sirru dai kalma ce ta sufanci da aka yi magana da ita, aka ce kuma a rufe ta.
Na sufaye.
Sannan kuma menene sirrin nan ga a cikin littafi da bayanin malaman fannin a ciki, da menene sirrin din?
Malam.
To shi
To kai sai kai bayani, kai me sirri a wajenka? Me sirrin shine nake so in ji kai bayani, me sirrin da aka ce a ɓoye.
Eh, amma malam Tashawi, na fahimce malam, kusan kullun na magana ga ni mai kula da lokaci ne kuma mai kula da yadda shirin zai yi kyau.
Malam
Amma ba dangane da karatu, ni bai karatu ba. Amma na fahimce malam da na fahimce tambayanka, malam baka ba da amsa ba, amma ka yi bayani dangane menene sirri. Ni na fahimce shi haka. Amma amsa shi a Tashawi, malam Tashawi, ba wannan aka yi ba.
Ni yanzu Malam Muhammad,
Shi yasa mu je na gaba. Ko kuwa kai malam ya buƙata kai kuma ka gwada menene kake son ka gwada.
Mu je tambaya ta gaba. Ai yanzu Malam Muhammad, abin da yasa na masa bayani, na masa wannan tambaya akan sirri, akan sirri. Wannan bayanin da ya ɗauko na sufayen, shin tana bayani ne wannan kalma akan wannan sirrin da Tijjani ya ce a shakin ya sai ce a ɓoye? Idan tana kai ne sai ya ɗauko wannan kalman da ya fassara mana wani sirri ne to ya ce a ɓoye a nan gurin. Shi ne abin da nake tambaya a nan gurin.
An ce sirri ne fa tsakanin bawa da Allah. Kacinci kacincin ma mai kacinci bai iya gane sirrin bawa da Allah, to wannan sirrin shine aka ce a ɓoye. To ya za a yi a bayyana kuma sirrin? Ai ya tashi daga sirri kenan.
A'a, to in dai kuma haka
Kuma dole ne sirrin bawa da Allah baki ɗayan su ya zama iri ɗaya.
Ya mana malam.
Yanzu idan zan maka bayani sirrin da aka ce a ɓoye, sirri na ne tsakanina da Allah a matsayina na ba zan maka bayani yanzu, ko sirrin Shehu Ibrahim tsakanin shi da Allah, ko sirrin muridi tsakanin shi da Allah. Ana maganan bawa lokacin da yake tafiya zuwa wajen Allah yana iya shiga cikin wani hali ya samu wani sirri tsakanin shi da Allah. To wannan sirrin da ya zo masa ɗari'i a wannan halin nasa wanda zai iya fita, to ko ya fita ba a yadda ya bayyana wannan sirrin ba.
Yanzu fahimta ya zo malam.
Jai, malam, abin da zan faɗa a nan gurin da ya ce abu ne ɓoyayye ne kacici kacici ba zai iya gano shi ba. To an dai haka ne yana ga babu amfani shehu ya ce a ɓoye shi, tunda abu ne wanda asali ba a ma san shi ba, ba za ma a iya nuna shi ba. Amma cewa da ya a ɓoyen, kaga abu ne wanda za a iya nuna shi.
Ka ji kuskuren da ka samu nan. Shi yasa ne ta'arifi na ce idan mutum ya tambaya bai taɓa shan gishiri ba, ya ce da Allah yaya ɗanɗanon gishiri yake, baki ba zai iya masa bayani ba. Kuma ne bayanin makamai da ake ketawa har a zo wajen sirru ɗin nan, har a shiga hali ɗin tukun, sannan har a samu sirrul masuni ɗin wanda za a bai, kuma kai baka bi hanyar ma da za ka bi ba har kai idraki, har ka riska, sannan kuma har ka ji har kai bayani, baki ba zai maka bayanin wannan abun ba.
Ai yanzu kai bayani da
Sirri ne tsakanin Allah da bawa. In kuma ka ce ba wani sirri tsakanin bawa da Allah ne, to ina jin ka faɗa mu ji.
Ai nan gurin cewa ne baka bani amsa ba.
Dole duk sirrin da ke tsakanin bawa da Allah kai ka sani kenan.
Shine shehu ya ce a ɓoye.
Ko ni nan tsakanina da Allah, sirrin da ke tsakanina da Allah baka isa ka sani ba, duk duniya ba wanda ya sani daga ni sai Allah.
Malam Alkano, Malam Albani yana min kaman yana min kaman bayanin malam ya shiga yi.
Malam, kar mu ɓata lokaci akan wannan ya tambaya.
Domin malam yana fahimtar da mu cewa abin da ya zama sirri tsakanin bawa da Allah Yana shehu na yi ma bawa nasiya ya ɓoye, ko mabiya su ɓoye wannan sirri.
Yanzu Malam Muhammad, Malam Muhammad, abin da ya kasance dama ɓoyayye ne, ai ba zance a zo a ce a ɓoye shi.
Na'am.
Ai duk wani abin da ka ji an ce a ɓoye shi, abu ne wanda ya kasance yana bayyana.
Eh, yana ɓoye, amma ko ka san mutum na iya misali ya yi mafalki wani abu, she ya fito da shi ya zo yana fadiwa. To shi ne aka yi maka nasiya, idan ka samu wani sirri tsakaninka da Allah, ba abin ka fito da shi ba ne.
Sai ka rufe abun.
Wannan magana Malam Muhammad, malam, magana shehu ba za ta ɗauki wannan magana ba kwata kwata.
Ka rufe abun.
To shi kenan.
Ba za ta ɗauki wannan magana.
Ya za
Yanzu ina ga za mu je tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba, na ga ya shiga cikin diwanin shehu ya yi karatu sosai malam. Wanda akwai yan tambayoyi na a cikin, ina ga wannan tambayan ta ƙarshen za ta zamanto a cikin zallan diwani ne kawai. Abin da ya shafi wa da abin da allantakan Inyasu ko da ake ce masa shi Allah ne, a fahimta na sau da dama ba wai shi ne wato ya rattaba ya fito ƙarara ya ce shi ne Allah ba. A kamba kansa da ya ringa yi da ɗaukan wato matsayi na Allah da ya ringa ba wa kanshi, wannan ne ya kai ga wasu daga cikin mabiyansa suke ce masa shi Allah ne. Ina ga malam tunda akwai diwani a hannunsa za mu yi karatu a ciki, kamar diwanu, yani diwanu Awsaqil Ura fi madai sayyidil wara. Ina ga malam yana hannun shi, mu je harafi na ya'un. Gunda shehu yake cewa halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bughdiya. Ina ga sabiya da mu je abin da sauri kada ya zamanto mun samu saɓani a gurin fassara, kamar yana gaba da idan na jawo sai ya ringa mun fassara. Na'am, baitin farko halaftu yaminan.
Na rantse cikakken rantsuwa.
Malam yana ji na? Na'am, innani la yuhibbu.
Ina jin ka da kyau.
Na'am, innani la yuhibbuni.
Ba wanda zai so ni ni ɗin nan siwa as'adin sai mai arziki.
Wal aksu fi hali bughdiya.
Matsiyaci ko shine zai zama maki yana kina.
Jayyid. To tambaya wanda daidai wannan gurin, a wani dalili shehu ya faɗi wannan magana? Shi yana da wani dalili akan wannan magana da ya faɗa?
Ina da program
Akan cewa mai san shi babu wani mai san shi sai mai rabo.
Ina da program da zan yi a shafin Sarki Zaki. Ana gobe sallah 29 ga wata. Dakata, 29 ga wata. Taken baitin shine a wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Ka je ka tare ni a can zaka ji hallin wannan tambayar naka, saboda magana ce da take da background mai faɗi, sai an mata shimfiɗa tukun sannan zaka ji me take nufi.
Za mu je za mu je an kawo hanya ne.
Ba ni da lokaci a nan da zan jawabi,
Yawwa.
A'a malam.
kuma sannan na gaji, kuma ba fanka, wuta na ya mutu, ƙarshe haska ni ma ake yi wanda da zafi sosai. Amma ka tare ni zaka ji menene ke bayani a cikin la yuhibbuni suwa as'adun wal aqfi hal bughdiya.
Mala Tashawi, za mu sauke ka.
To to shi kenan.
Mala ya ce ka same shi wurin za ka ji bayanin ka. Za mu doki kiran mutane uku ko huɗu.
Eh, amma malam Muhammad, a bannin karasa tambaya ta, ai ban karasa ba.
A'a, malam wai ka sami.
A'a, malam Muhammad.
Na.
Idan kuma in yi summarizing din shi ne kaɗan, zai in masa summarizing ne kaɗan.
A'a, ba matsala.
A'a, a'a. In dai zai domin kadan ya zo ya je ya yi faɗi, ka tunci abin mai faɗi ne.
A haɗa tambayar.
Ba kadan cikin.
Tunda ya ce wannan tambayar tana da faɗi, ina ga ba matsala, mu je abin nan na gaba. Kamar yadda na faɗa, shehu kusan sifofi da ya ringa ɗauka ya ringa ba wa kanshi masu girma na Allah, kusan shi ya wato kai ga wasu suke ce masa shi Allah ne.
A
Idan muka je rihilat nashi, wato gashi na cikin rihila kwanakiriya nashi, yake cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtan. Ina kuma da
Za ka wahalar da kanka. Yar uwan wa inna khututi lil anami sa'adatun ne falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya, duka zan hada su in make sa can.
Subhanallahi.
To shikenan malam, mun sauke ka insha Allah, domin malam wai ka zo ka ji bayani.
Malam Muhammad, gaskiya ni bai bani amsar tambayoyi na ba wallahi, bai bani amsar tambayoyi ne ba.
To shi
Ya kamata mun bayani ko a takaicen takaitawa. Wannan shine gaskiyar magana.
Ai akwai jawabin da in kai shi a taƙaice kai ne zaka kwana a ciki, saboda ƙetare gaba a cikin magana kuskure yake jawowa. In baka san sharaɗin magana ba, ni na sani.
shikenan. Shikenan malam, za mu doki kwala guda uku kawai, she mu duba mu sauka insha Allah, domin lokaci ya riga ya wuce.
Wannan maganar da yayi yana babin gani ne da aka ce ganin Shehu Ibrahim shine za mu tattauna a can, da san Shehu Ibrahim da ke jawo arziki ko kuma kin sa ya jawo shakawa, shine abin da za mu tattauna a can.
Malam ya muna Shikenan malam ya riga ya yi magana insha Allah. Wanda ke neman sauran karin bayani Zai samu malam kamar yadda malam ya ce yana da karatu a wannan fage.